Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah sarki, wannan shine kalaman marigayi Dr. Idris na ƙarshe akan Baffa Hotoro. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau mun tsakuro muku wani jawabi na ƙarshe da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ga Baffa Hotoro, wanda daga shi bai ƙara cewa ƙala akan Baffa Hotoron ba. Wanda yanzu abin ya matuƙar tsaya Baffa Hotoron a cikin zuciyarsa, kawai sai jin labarin mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yayi, babu zato babu tsammani. Wanda idan ana saka waɗanda suka ji mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi suka fashe da kuka, to dole ku saka Baffa Hotoro a ciki. Sanin kowa ne ya san irin dambatuwar da take tsakanin Baffa Hotoro da kuma marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Har sai da ta kai ta kawo, Baffa Hotoro ya mai da mambarinsa kawai raddi ne ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin a wancan lokacin. Musamman furucin Baffa Hotoron shine akan Dr. Idris ɗin, wai baya ɗaukan gyara idan an masa, yana kuskure a karantarwarsa, amma idan an gaya mai kuskurensa baya ɗauka. Haka zalika wannan rikicin da ya sake dawowa tsakanin Baffa Hotoron da kuma marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, hakan ya biyo bayan abin da ya faru da Baffa Hotoron da kuma Sheikh Murtala Bello Asada na garin Sokoto, inda har Baffa Hotoron ya ɗauki kafa har garin Sokoto domin gabatar da muƙabala tsakaninsa da Sheikh Murtala Bello Asada, wanda muƙabalar bata yiwu ba. Inda a nan ne fa marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya hau mambari ya ba wa kowa laifinsa haɗe da nuna wa kowa kuskurensa. Sai dai kalaman Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ba su yi wa Baffa Hotoron daɗi ba. Don tun daga nan Baffa Hotoron ya hau mayar wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin raddi. Duk da abin da yake, Dr. Idris ɗin bai kula shi ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Inda yanzu wannan abin da Baffa Hotoro ya yi wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya zama masa tabo a cikin zuciya da ma jiki. Don babu damar in ta haɗo su da wani sai ya jefa masa kalaman cewa ai ya ci mutuncin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ne da ya ji labarin mutuwarsa ya fashe da kuka, don ya san ba yadda za a yi nemi yafiyarsa yanzu. Sai dai kuma Baffa Hotoron da ya ji wannan kalaman ya fito ya bayyana cewa ai kafin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu sun yi magana da shi kuma ya yafe masa duk abin da ya masa. Ga kuma kalaman marigayi Dr. Idris ɗin ga Baffa Hotoron, kuɗan saurara.
Inda ni na ce ya zo, ai ba buƙatar ma ya tambaye ni kuɗin mai, ni ma da kaina ma dan ce kawo account ɗinka. Amma tunda shi yake so ya zo, ba ni na ce ba, za ka sai roƙe ni kuɗin mai. Wallahi lokacin da nake wannan magana, Allah shine shaida, tunani na bai zo mun ma da wani ya zo yake haushi akan maganan ba. Wallahi ban tunani ma bai, tunanin sa ma ni bai zo mun ba. Amma gashi ya zo ya juya magana. Saboda haka nan mun bar shi da Allah. Duk mai ƙarya kar ka ɗauki fatawa a gurinsa, kar ka ɗauki addini a wurinsa. A Madina ma sun rabu, a nan Najeriya ma sun rabu, da 'yan Kaduna da 'yan Kano sun rabu, mun san su, babu buƙatar ambatan sunan su ne.
Malam, insha Allah iya su ya su sun ishe mu mu zama 'yan kallo.
Insha Allah, insha Allah. Wallahi ɗazu wani bawan Allah ya turo mu da wani sako yake karfa mun gwiwa, yace malam ya haƙuri, insha Allah makircin masu makirci ba zai hana da'awanka ta ci gaba ba, Allah zai kare ka. Yace na farko, ma'aifinka ya maka addu'a ta albarka, kuma addu'an baba kan ɗa yana bin sa. Ƙarshen kalmar baba na ce Allah ya maka albarka. Yace da cikin malamanka sun sa maka albarka, Dr. Ahmad. An gane? Daga cikin ƴan uwanka malamai masu karantawa, Albani ya sa maka albarka. Kai duniya ma tana sa maka albarka. To dan me zaka damu? Kun ga wannan ayi sai abin courageous statement. Yawa. Allah saka. Na'am, ka zama na ƙarshe time. Alaikum assalam. Yan madakhila da suke tajrihin mutane, abin da yake baka mamaki, bari a kunna fanka ba ko tun daga wuta, ai ana zafi ko ba ku ji ne? Kunna mana fanka mana kai, awa kaman kurkuku. Na'am. Eh? A'a. A'a. Kun ji abin da yake faɗa? Al-majruhu la yujarrah.
Ɓacecce wadda ba amincecce ba kuma shine dai cewa ma mutumin kirki ba mutumin kirki ba ne? A'a. Adali shi ke menene? Tajrihi da ta'dili adali. Yawwa, na'am.
Duk wanda ya san su kuma yake bibiyar abubuwan da
Wanda ya san su yake bibiyan su
ya san cewa maƙaryata ne.
Maƙaryata ne. A wannan kai babu ja dama, wannan ittifaqan san maƙaryata ne. A wannan ƙarya ka ai aikin su ma sana'a su ma maƙarya. Wannan kowa san maƙaryata ne. Su su jira su ma suna junan su ƙarya. Muna da odiyoyin su duka, muna da su yadda wani ya gunduma ma wannan ƙarya, wani ya gunduma duka. Kuma ka san wani hayancin su, in za su yi magana da juna duk sai sun yi recording, saboda kowa bai da kowa ba. Wani ya kaji wani ya fita da na wannan, wani ya fita da na wannan. Ka san dai a ka'ida baka recording din magana mutum sai ka sanar da shi. To amma da suka samu saɓani sai kowa dinga fitar da nasa. A hida ba suna munafurtan juna, saboda kowa bai da shi ana recording. Na Kaduna na recording na Kano, na Kano na recording na Kaduna, duk muna da su. Kai je ka ji kulli ya bayyana. Allah sawwaka. Na'am.
Ka'idar na malamai jarh wa ta'dil.
A ka'ida na malaman jarh wa ta'dil
Illa ga mutum.
babu abin da fi illa ga mutum kama same shi da ƙarya. A ai shi yasa ma in aka samu hadisin mutum da ƙarya, a magana ta riga ta ƙare kuma. A in dai mutum maƙaryaci ne ba, a ai mutumin kirki baya ƙarya. Duk wanda kaga ke ƙarya, kai rantsuwa ba mutumin kirki ba ne. Kuma ka daina ɗaukan addini a wurinsa, ka daina ɗaukan fatawa a wurinsa, don wallahi zai ma ƙarya a fatawar ma. Duk mai ƙarya kar ka ɗauki fatawa a gurinsa, kar ka ɗauki addini a wurinsa, wallahi tallahi zai batar da kai. In dai tsoron Allah mutum bai hana shi ƙarya ba, to kar ka ɗauki addini a wurinsa.
Da buƙatar wanda suke ce mana wai kamar ja.
To ƙarisa. Suke ce khawarij.
Ai a ƙa'ida ta malamai.
A ƙa'ida ta malamai. Ku dan yi haƙuri, kun san yau na dan zo latti, da mu dan ƙara minti 2 minti 5 ba laifi. Ci gaba.
Kan maganar mafarki.
Kan maganar mafarki.
Akwai buƙatar ƙarin bayani da bambance magana da mafarki na 'yan bid'a.
Eh.
Suke gina magana, suke gina sako a kai.
Eh.
Kuma abin da mafarkin Abu Aisha.
Eh. Ah, ai su ƴan bidiya ka gane yawancin mafarkin su khurafat ne, akwai ƙarairayi a ciki. Yawwa, ɗan bidiya bai mafarki wanda ce da mafarkin ɗan bidiya da Kirista ba ɗaukan wani abin a kansa, ba ɗaukan wani abin ba ɗaukan. Yawwa, ba na na'am.
Kuma ƙarƙashin haka da har a cikin mafarkin akwai sako da ya gani na masu gutsira magana.
Masu gutsura magana, eh.
Muna so akwai shafukanmu da muke gani yanzu umuman.
Ai shafukan ku umuman.
Hudubar da aka yi magana ne akan ƙungiyar Madakhila.
An yi akan ƙungiyar Madakhila.
Akan wani mutum.
Ba kan wani mutum shaksiya ba, gaskiya ne.
Sai ka ga an ɗauki hoton wani an saka a daidai kan magana.
Ya ɗauki hoton wani an sa kan maganar.
Don Allah shafukan mu a daina mana.
A wannan ne ma na faɗakar ai. A ne ma na faɗakar. Nakan ce kan haɗa guri ma. Yana haɗa guri ma. Wallahi kun ga lokacin da na zo nake maganar in ke tabbatar da cewa wanda ya ce na gayyace shi, na ce har in ni na gayyace shi Allah ya tsine mai ƙarya, wanda har yanzu yake ce amin. Wallahi lokacin da na zo nake maganar wanda ya ce zai zo amma bai da kuɗin mai, ya ce in tura masa, har nake ƙoƙarin in justify cewa inda ni na ce ya zo, ai ba buƙatar ma ya tambaye ni kuɗin mai, ni ma da kaina ma dan ce kawo account ɗinka, amma tunda shi yake so ya zo ba ni na ce ba, za ka sai roƙe ni kuɗin mai. Wallahi lokacin da nake wannan magana, Allah shine shaida, tunani na bai zo mun ma da wani ya zo yake haushi akan maganan ba. Wallahi ban tunani ma bai, tunanin sa ma ni bai zo mun ba, amma gashi ya zo ya juya magana.
Munasaba ne ma.
Saboda haka ne mun bar shi da Allah. Na'am. Bil munasaba muna jinka.
Munasaba ne ma ta fito da wannan magana.
Bil munasaba ce, munasaba ce, gaskiya ne. Ba wai mun zo wani tobi ne ko dan tona mu wani asiri ba. Ai ina nan ne ma wani ya tada magana. Ina cikin wurin sai wani ya ce malam wani fa wanda ya zo nan ya ce wai kai ka gayyace shi. Na ce a kawai ya ce Allah tsino mai ƙarya. Har ce kai ma ka tabbatar ni na gayyace shi. Wani ya ce wallahi ya faɗa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce ta yaya na gayyace shi? Na ce ba ni sallah na yi na magariba, ina waiwaya he na ga Kamar mutumin da nake gani a TV, a social media, dan ni ba taɓa ganin sa physically ba. Bayan ya ci mutunci na, nace a wane ne, na rungume shi. Nace shine zai ce ne ya gayyace shi. Ce to Allah tsino mai ƙarya. Nace ka ce amin, mala'iku ce amin, al'umma ce amin, ko ba kai ba ne? Sai nake cewa to yadda dan tabbatar cewa ban gayyace shi ba, nace akwai wani a Kano, shi da kansa ya bugo mu ya ce da ya zo amma bai da kuɗin mota, na tura masa 100,000. Da ya zo ma sake tura masa, sake tura masa. Nace kaga inda ni na gayyace shi ba buƙatan shi ya ce tura masa kuɗin mota, don gayyato ka ne aka kawai ce ka taho, tafiyar ba taka ba. Ai na gayyato kaga tafiya ta ce, ni zan ɗauki nauyinka. To amma tunda tafiyarsa ce, wannan min babin menene isa na tura masa. Amma ba ka ina da daman ci a kar ka zo, inda sai na tura maka kuɗin mota, ina daman wannan. Amma saboda isa ne na wani ce masa ka zo, tun daga manufan da ya ce je zo. To amma me amfanin ƙarya? Ka ce an gayyato ka, duk zagin da kai mu da cin mutum kuma an gayyato ka saboda ni mahaukaci ne. Dan Allah ya dace da hankali? Ka ci min mutunci da duniya ba da kuma an gayyato ka.
Ya ce ba a yafe masa.
Har ma ya nemi yafiya.
Kuma ka yafe masa. Aka yafe. Ya zo dama su a cikin.
Allah sauka. To na ƙarshe ma, to ka ƙarisa time.
A ƙarƙashin wannan
A ƙarƙashin wannan, eh, muna jin ka.
Ana mai da mu baya.
Ana mai da mu baya.
Saƙon da muke so mu isa, akwai inda muke so mu isa.
A saƙon da muke so mu isa, akwai inda muke so mu isa.
Ba wannan matsalar ba.
Ba wannan matsalar ba.
Aƙida, tauhidi, da abin da ya shafi asalin damuwar al'umma.
Aqida, tauhidi, Shine.
Ba wannan abin da suke ta ƙoƙarin mai da mu aka yi ba.
Ah, to ai dama a'a, ka san su ba aikin yi suke da shi ba. Wannan taratsin da shi suke ci kuma da shi ake sanin su. In ka dubi ma ai wannan kadiya, maganar da suka gini a kanta, suka yanka suka saka, wallahi ba sabuwar magana ba ce. Me yasa lokacin da na yi ta ba su mai da raddi suka yi ta'aliki ba, sai daidai wannan lokaci da ƙasa take so take hargitse, ake zanga-zanga? Saboda da shi suke ci, da shi suke ci, da shi suke sha, da shi ake sanin su. In ba irin wannan, amma dan ya zo ya sa littafin aqida, ya sa tafsiri, ya sa Miftahu Dalibi, ya sa Sahih Muslim, waye da san shi? Irin wannan majalisi nawa ake karantarwa a garin nan ma? Majalisi nawa? To amma suka tada wannan na cin mutunci, na haɗe, na sunan raddi, to ana ake san su. To kaga kenan maganan bawan Allah nan, mu suna so su kauda mu daga kan abin da yake manufa mu, shine mu koya mutane addini, mu dasa musu aqida irin ta sahabbai. Don suna so su kauda mu wannan, saboda ta hanyar zoliya ma ce maka a dan mu'tazila, a khawarij ne, duk wannan suna kida ma mu sananne ne a wurin mu. Kana saba musu to za su kira ka da wannan, a saruri, kutubi, khariji, ikhwani, tabligi, kuburi, su duk za su kira ka da shi, duk za su kira ka da shi. Amma kuma su ba sa son akasin haka, su ma kira su. Allah ya sauwaka.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muka tsakuro muku. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙan marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Tabbas mun yi rashin babban malami mai faɗar gaskiya, mai yaƙi da 'yan bid'a, mai tabbatar da tauhidi. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.